Cikin sati ɗaya ko biyu su bi dazuzzukan nan su riƙa bombing wa'annan 'yan ta'addan. Sannan sojojin ƙasa da 'yan sanda su jira su, duk wanda bom bai kashe shi ba in ya fito a gama da shi. Wallahi wallahi za a yi maganin abin nan. To amma menene damuwan gwamnati? Damuwan gwamnati, na ji daɗi da kace daga Amnesty International kake. Damuwan gwamnati shine ku irin ku masu cewa kuna kare hakkin ɗan adam, ku ne za ku fito ku ce sojoji sun kashe faran hula. A tsaya in gama. Ina faɗa haka ne domin in gaya maka irin tunanin da muke yi da kuma yadda su sojojin su kansu suna jin tsoro, su ce to in muka yi haka a ce mun kashe faran hula, a ce International Criminal Court suna bayan ka, ka je wata ƙasa a kama ka da sauransu. Idan ba mu zauna dukkanmu mun haɗa kai mun lura da cewa 'yan ta'addan nan danja ne ga kowa da kowa, kuma duk abin da za a yi a maganin su a yi ba, wallahi abin nan ba zai ƙare ba. Saboda haka a taƙaice akwai tsari wanda gwamnatin tarayya tana dubawa, kuma idan Allah ya da kwanan nan za a ga wani abu. Ba zan faɗi ko menene ba, da domin su ma 'yan ta'addan suna jin rediyo, za su iya abin nan, amma insha Allahu akwai tsari wanda za a yi maganin su.
To Allah ya yarda. Ga wata mai farin hijabi a nan.